Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tous pour le Niger, ko kuma Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi, wadda ta dace da 29 na watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 27 na wata na Avril 2025. To muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Afirka Mu Farka wani hili ne na musamman na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. Don haka kenan a yau za a yi fashin baƙi ne abin da suka faru a cikin wannan sati a gida ko a waje. To Malam Kabiru, ina maka barka da gabatarwa, sannunka da ƙoƙari a game da wannan jihadi za a ce da kake yi, da kai da sauran duka 'yan uwa waɗanda na zana waɗannan kafafe da sauran kafafe ma wanda ban zana ba, waɗanda suke yaɗa wannan manufa ta fashin baƙi da muke yi domin mu faɗakar da 'yan uwanmu na 'yan Afirka su farka daga barcin da suke yi. Don haka kenan zan shiga fashin baƙi gadan-gadan a game da ababen da suka faru a wannan sati a gida ko a waje. To in muka zo a gida, ababen da suka faru a gida, zan yi magana ne a game da wannan matsala ta Algeria. Tun lokacin da aka samu wannan rashin zuttuwa da su da ƙasa ta Mali wadda take cikin ƙasashe namu na AES, sakamakon drone da suka halbe 'yan Algeria. To wannan abin ya tada hatsaniya sosai a bisa kan social media ko réseaux sociaux. To bayan haka ta faru, to kuma hallo a wannan sati 'yan Algeria sun fusata, sun koro mutane da dama 'yan ƙasashen waɗanda ake ce ma sub-Saharan country, su ne les pays subsahariens ko kuma na baƙaƙen hwata, wanda su waɗannan Larabawa in ka ji sun ce Afirka, to sun hudda ƙasashensu, su ne suke ce ma Maghreb. Maghreb. To su waɗannan su in ka ji dama sun ce Afirka, 'yan Algeria ko 'yan Morocco ko 'yan Tunisia ko kuma 'yan Libya, daga sun ce Afirka su ban da su, kamar ba sa bisa kan kartikin ta Afirka. Alhalin su kuma 'yan Afirkan ne, 'yan Afirkan ne su. Amma za ka ji suna cewa za su tafi Afirka ko su ce 'yan ƙasashen Afirka, su ban da su, saboda su suna ga kamar sun sha bambam saboda launin fatarsu. To kamar yadda a baya dama ai na yi ta magana a game da irin ƙabilanci na su waɗannan Larabawa, yanda ba sa son baƙar fata ko kaɗan. Ba sa son baƙar fata ko kaɗan. To mun gani abu na ɓacin rai wanda lalle ya sosa mini zuciya, wanda kuma ba yau ba na yi ta tsokaci a game da wannan matsala ta waɗannan ƙasashe na Laraba. Duk wanda suke bibiya ta sun san in na zafafa kuma ina cikin zafafawa saboda yanda Larabawa suke ƙasƙanta mu. To kuma aka ce in gashi da suna ɓera da sata, to ita ma daudawa aka ce da wari. Kuna ganewa? Kamar shi ne a kullum muna kuka, muna kuka su waɗannan Larabawa da suke walakanta mu. To, ai duk wanda shi bai ba kanshi daraja ko bai kimanta kanshi ba, to dole ne kuma a walakanta shi. Wataran in an walakanta ka kai kalka, kullum abin da muke muna condamner kin su, muna condemning kin su waɗannan ƙasashen Larabawa, amma mu mun gaza ɗaukan mataki. Ƙasashen waɗannan namu, shugabannin ƙasashen su sun ƙi ɗaukan mataki na yanda za a yi ka a rena su. To wannan shi ya ja mu reni duka ƙasashen Afirka. Ya kasance duk inda baƙi ya tahi ana ƙyamar shi, duk inda baƙi ya tahi, tun daga wancan baƙin tarihi dai na baƙaƙe, na slavery da muka yi, na bauta da muka yi, to wannan shi ne wannan baƙin fenti yake bin baƙaƙe. Ko a komi sai ka ji an ce, ko wannan ma ya ce mai baƙa aniya, komi baƙi baƙi.
Baƙi shi dai kenan kawai, duk in ka ji an ce baƙi, source de malheur ne. To haka aka sa a cikin ƙwaƙwalen akasarin mutanen duniya. To kun gani, to wannan mu ne za mu yi ƙoƙari, mu ƙasashen na Afirka, mu tashi mu yi tsaye da gindinmu domin waɗannan Larabawa su daina walakanta mu. Yanzu kun gani yadda aka watso mutane da yawa daga ƙasar Algeria baƙaƙe sakamakon wannan rikici da suka yi da Mali da suka fusata. To duk wani wanda yake baƙar fata ne sai suka tattaro su, suka tarkato su kamar shara, sai suka jeho su a nan bodan mu ta Nijar. To wannan ma shi ma kaɗai reni ne na cewa waɗannan mutanen da kuka ɗauko 'yan ƙasashe daban-daban, maimakon ku kirayi embassy kinsu, ku kirayi ofishinsu na jakadodi, ku ce to ga 'yan ƙasar ku nan, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, don haka ba ma buƙatar su a ƙasar mu. Eh, wannan suna da inci, suna da inci saboda ƙasar su ce, suna da inci su kori duk wanda ba ɗan ƙasa ba. To amma ta ga halin da su 'yan waɗannan Larabawan suke furtumo baƙaƙe, suke walakanta su, su ba su kashi. Kun gani wani wanda aka gwado, wanda sun ɗauke shi sun sa mishi kan bindiga, sun faffasa mishi baki. Na gani abin herin ne kwalla yanda suke walakanta mutane. Wa'yansu daga cikinsu mata sun ce hal an yanyanke musu gashinsu, aka musu kwaskwas, kuma hallo su wa'annan jami'an tsaro na Algeria suka nemi wa'annan mata. Wal iyaz billahi. Ku diba ku gani rashin imani na wa'annan mutane da suke ce ma kansu musulmi. Shi yasa na ce maka Balarabe in ya so yaudare ka ne zai zo maka da addini, amma su wannan addinin bai sha musu ba kai. Kuma in kai baki ne, gani suke ma wannan addinin naka ma ba wani abu ba ne, barantana masa maka kara na sunan cewa innamal mu'minina ikhwa, a gurin su babu shi. Kai ne kake da wannan. Wannan ba yau ba na yi ta gaya muku wannan, duk wanda suke bibiya ta sun sani. To don haka kenan wajibi ne mu ɗauki matakai ƙwarara a game da irin wannan cin kashi da ita Algeria ta mumu. Don ba za mu tsaya ba mu rumtse ido muna gani yadda ake walakanta 'yan uwanmu a ƙasashen waɗannan na Larabawa, musamman yanzu na wannan Algerian da aka gwado suka je su cikin desert, suka kawo su nan boda ta tsakanin Nijar da Algeria a Samakka suka aje su. To kun gani, wannan abu ne wanda ya ƙona ma duk wani wanda yake da tausayi, zarra na imani a zuciyar shi, zai ƙwarsana maka rai. Zai ƙwarsana maka rai. Akwai wani matashi da na gani wanda ya yi maganganu da dama a game da wannan matsala ta ƙasashen Larabawa, kuma na ji daɗin magana shi. Matashi ne wanda bai huce ɗan shekara 25, amma ya gane ina ne matsalolin suke. Kuma shi da kanshi har ya kawo duka tarihi irin na ƙasar ta Nijar, ya kawo ya gwada tun daga zamanin da 'yan demokrasi suka zo, tun daga zamanin ya kawo Mamman Usman, ya kawo har zuwa Tanja Mamadu, har zuwa Muhammadu Issoufou, duka ya ce to gashi ne, ya ce menene aka yi, ya ce in ba Baba Tanja ba da ya yi ƙoƙari a lokacin shi, ya ce duka sauran ba abin da suka yi, ba abin da ya sha musu kai a game da 'yan ƙasashen su. To kowace ƙasa ita take kimanta kanta, in yi so sai a kimanta 'yan ƙasarta. Amma ƙasar ita da bata kimanta kanta ba, waye zai kimanta 'yan ƙasarta? Don haka kenan shine na ce kamar abin da ya shahi haraka ta alaƙa ta ƙasa da ƙasa, to kowace ƙasa ita ce za ta san ta ga hanyar da za ta bi ta kare hakkin 'yan ƙasarta. Kuma saboda shi ne duka ake ƙulla wata alaƙa ta diplomasiya, saboda shi ne duka ake ƙulla wani abin da ake ce ma relation international. Wannan shi ne kenan ya kamata mu waɗannan ƙasashen namu yanzu mu san irin matakan da muka ɗauka domin mu tsaye da wannan reni da waɗannan ƙasashe na Laraba suke mu. Na farko, me yake sa waɗannan bayin Allah 'yan ƙasashen mu suke huta suna zuwa ƙasashen Larabawa? Sakamakon rashin aiki, yanda su waɗannan duka shugabanni na Afirka suka bar ƙasashensu, sai dai kawai duk shugabannin da aka ɗora su sace kuɗin ƙasa, kamar yadda shi ɗan wannan sarmayin ya faɗi fa, duk maganganun shi da ya faɗi na ya amanna da su. Abin akwai takaici, akwai cin rai. Ya ce yanzu ku diba ku gani, sai dai a zo yanzu a cikin ƙasashenmu ana zuwa ana gine-gine na ababe. Ya ce gashi talakawa ba su ci ba, ba su sha ba, babu ruwan sha, babu kaza. Hal ya ba da solution wa, il a posé le problème et encore il a proposé des solutions.
Ɗan shekara 25 mai irin waɗannan su muke ce ma intellectual, ba irin wani le docteur, le professeur da wani wanda su irin waɗannan ababe ma ilimin nasu ma bai amfanar al'ummarsu. To ina amfanin ilimin da ba za ka yi amfani da shi dan ka yi amfani da shi dan ka hutar da al'ummarka daga cikin ƙalubale da suke samun kansu? Ina amfanin digirinka? Ina amfanin diplom kinka? To yawanci duka in ka ɗauka akasarin 'yan bokonmu da suka yi karatu na boko, suka samu digiri, suka samu diplom, ba sa taimakawa da iliminsu na su hudar daga kasashensu daga ƙalubale. Ba wani abu ba suke kirkirowa, ba sa komai, sai dai kawai komi iyaka na tafi na yi boko, ina da diplom kaza, ina da diplom kaza, j'ai étudié dans telle université, j'ai fait tel diplôme, j'ai fait wane ne, j'ai fait wane ne. Rien en Afrique. Ke sa nace en Afrique on n'a que des diplômés, mais on n'a pas des intellectuels. Les cadres intellectuels, ils manquent en Afrique. Su suka yi karamci a cikin Afirka, su suka mu karamci. To menene duk abin da ake cewa gashi da suna haraka ta ƙasa da ƙasa? Ke ƙasar ke za ki ba kanki kima, kimar ki ita za ta ba 'yan ƙasar ki kima. Yanzu yau me yasa America ko ina in ka tafi ka ce kai ba Amurke ne, ka gwada passport kin Amurka a ko ina, sai ka ga mutane suna jin tsoron ka, za a yi respecting kinka? Saboda mi? Saboda ƙasar ita ce ta kimanta 'yan ƙasar ta, kuma saboda ɗan ƙasar ta guda America yau in aka taɓa shi tana iya ta kai yaƙi. To amma 'yan Afirka babu ruwansu. Kamar kai ne uba ka aihi 'ya'yanka, kuma har lokaci ku je duk inda za ku tai, kamar yadda muke gani yara da ake turowa da makaranta a ce su tai kaza, irresponsibility kin wannan to ta fara daga cikin irin waɗannan, daga gidaje na society kin. To kuma abin sai koma hal ya mamaye duka gaba ɗaya system kin. To ya za mu daƙile waɗannan matsaloli yanzu? Ya za mu daƙile su? Saboda mu in ba mu gyara ba, Allah ba zai zo bai gyara mu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani ke cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Que Dieu ne va jamais venir changer la condition d'un peuple. Il faut que ce peuple s'élève de lui-même pour aller de l'avant. In kai baka tashi ba, ya za a yi Allah ya kama maka? To wajibi ne shugabanninmu su tashi tsayin daka, su ga sun maido kima ta waɗannan ƙasashe namu, musamman yanzu waɗannan ƙasashe na AES waɗanda yanzu suna neman fafutuka na incin kai. Saboda kamar yadda na ce muku, tun daga independence da ake cewa ƙasashen Afirka har yanzu ba mu da inci, ba mu da independence. Na gaya muku wannan independence formel ce, an rubuta ta ne a takarda, amma a ainihi dan Afirka ba da independence hal a yanzu. Surtout les domaines ba mu da independence. Kamar yadda yaron ya ce kai da abincin wannan yunwa cikin ka ma baka yi karhin ta ba, to kuma hallo meye za ka yi zancen ka nemi ka yi kaza, ka gyara can, ka gyara, ka yi wani dogayen gidaje da sauransu? A'a, ya ba da misali ce ƙasashen Larabawa wannan duka sun huce yunwa, sun huce abin da za su ci yau ko na gobe. To misalin da ya ba da wannan sarmayi misallallai ne masu kyau, na ga a Difa Studio ma an wallafa shi. Ku diba, ku je ku bibiyi wannan bayani da yaron wannan yayi, sarmayin wannan. Wallahi bai huce ɗan shekara 25, amma duk matsala ta irin waɗannan ƙasashe namu wallahi ya kawo su. To wannan abu ne wanda ya kamata duka mu tsaya mu yi kim, mu yi nazari, ina ne mahuta, menene, ina ne ba mu yi daidai ba, menene matsalar. Dole ne mu tashi mu yi fafutuka, mu kare kima da daraja ta waɗannan ƙasashe namu, mu kare kimar 'yan ƙasashenmu domin su daina zuwa waɗannan ƙasashe na Laraba ana musu cin kashi. Ba ƙasashen Laraba bai kamata mu riƙa tuguma, mu tugumi kanmu a yanzu. Ƙasashen Laraba gidajensu ne, garinsu ne, in suka kora suna da inci na su kori duk wanda suke so a ƙasarsu. Kamar yadda mu ma in suka mumu suka walakanta namu, muna da incin mu walakanta nasu. Ai shine ai a cikin haraka ta diplomasiya da wani akwai reciprocity, shine abin da in aka maka kai ma ka maida, yanda aka maka kai ma ka yi. Wannan ko a Ƙur'ani akwai shi. Duk wanda ya maka ukuba, Allah ya ce kai ma ka mishi kwatankwacin ukubar da ya maka. Ai irin wannan fashin baki da nake yi, za a kawo maka na bokon ta diplomasikin da sauransu, kuma sai a koma maka Qur'ani, ga diplomasikin Qur'ani, ga yanda ake yi, ga hard power, ga soft power, ga shi duka yanda ake. Ko a Qur'ani akwai hard power, akwai soft power, akwai duka yanda ake. Duka Allah ka musu fa, alimahu man alima wa jahilahu man jahila.
To kenan kowace ƙasa ita ce za ta kare kimar ƙasarta da 'yan ƙasarta. Ba mu ci gaba da zargarsu ba ne. Yanzu a kullum da muke zargarsu, muke zargarsu, mu mu zargi kanmu tukun, mu tashi mu kama mu yi aiki tuƙuru inda za mu huce walakanci na su waɗannan ƙasashe na Larabawa. Wannan shine mu yi a tandirkin mu huce wannan haraka ta autosuffisance alimentaire kin nan. To a cikin wannan fafutuka ne yanzu waɗannan ƙasashe namu suke. A bisa kan shi ne yanzu CNSP da suka zo suke wannan gandari gandari. A bisa kan shi ne yanzu ko wannan tahowa da Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zo nan ƙasanmu nan ga America, ya zo duka don neman hanyar da za a yi ne a samu yadda za a yi a tada haɓaka tattalin arzikin ƙasashen namu domin 'yan ƙasar mu su bar huta. Kenan wannan ina muku albishir 'yan ƙasar mu. Wannan gwamnati na CNSP suna iya gwargwadon su, kuma na yi imani da Allah yanda shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya ce wannan su da suka zo sun zo su yi aiki ne, kuma alheri ne ya kawo su, kuma ba komai a zuciyarsu sai abin da suke so ƙasar mu ta ci gaba. Shi yasa mu muka tashi muke kama musu, saboda waɗanda muka gani da gaske suke, to mu kuma za mu tashi da gaske haikan. 'Yan siyasa can da muka ga ba da gaske ba suke, muka shafa ma duk wani harka ta siyasa ma lahiya, muka ga kawai shirme ne. Mu abin da muke cikin wannan fafutuka saboda talaka muka shiga cikinta. Wallahi abin da ya sa ni wannan fafutuka, talakawan da in na tafi gida ƙauyuka nake gani abin da za su ci ba su da ruwan rijiya babu, wani sai ya yi da kilometer zai samu ruwan da zai sha. Wannan duk wanda Allah ya ɗora ma shugabanci, gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka. To mu san da iko fa da duk wani abu da za a baka na shugabanci amana ne, kuma gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukan ku makiyaya ne, kuma kowane makiyayi gobe kiyama Allah sai ya tambaye shi a game da kiwon da Allah ba shi. In a ce muna samun da leader waɗanda suke da irin waɗannan tunani na irin namu, wanda in ka sa a kanka duk abin da aka baka fa amana ne, gobe kiyama za ka amsa. Jin daɗin gidan duniya kalilan ne zai huce. To sai a ɗauki mutane da ba su da moralité, ba su da wani imani, ba su da komi. Yawanci zaka gani akasarin yawancin shugabanninmu irin su ake kawa, wanda babu ruwansu, addini bai sha musu ba kai, tsoron Allah ba su san shi ba, wanda kawai individualism ne, yanda aka koya mu a lakwal na kawai kai daga kai sai kai, ka je ka yi lakwal ka kare ka samu diplom, daga kai sai matarka he 'ya'yanka. In ka koma ka tare a bariki a birni, shikenan. Ƙauyenku wani sai shekara 5 ma bai tafi ba, yaran shi ba zai kai su ba saboda kar saburo cije su, kuma shi ya tashi cikin saburo ya sha ruwan rijiya. A'a, shi yanzu ya huce wannan. To wannan kuma na ce changement de mentalité, wanda abu ne wanda shi ne ya kamata mu fara yi a cikin wannan révolution. Shi yasa muke ce ma mutane tahiyar wannan ba a ma fara ta ba, parce que wannan changement de mentalité kin shine za mu yi ƙoƙari kamar yadda ake yanzu a Télé Sahel, ina ga RTN ana ta kawawa program iri-iri wanda za a yi ta faɗakar da mutane saboda a samu a saita kwakwalensu a cikin wannan sabuwar tahiya da muke yi. To kenan dan haka ba ƙasashen Laraba ba kullum za mu riƙa tuguma, mu tugumi kanmu, mu tashi mu yi aiki. Wannan gwamnati da suka zo na CNSP, tsakani da Allah suna neman su samu su hudda ƙasar mu daga cikin wannan walakanci da ake mata. Mu yi haƙuri mu kama musu. Cece ku ce ba namu ba ne. Wane ya ce kaza, wane bai yi ba kaza, an yi wane ne ba a yi ba, wane ne kaza kaza. To yanzu tahiyar ba a ma fara ta ba, kuna so ku zo ku bata. Abin da ke bani takaici, shi yasa wataran ko tashoshin irin waɗannan banni maleka na réseaux sociaux sai in yi sati guda, saboda abin takaici zai baka. Da platform da na saba irin wannan des fois ka leƙa ma haushi za ka ji in ka ga sai dai soi-disant intellectuel suna wa'ansu irin raisonnement bidon, sai takaici ya kashe ka. Yanzu wannan ɗan sarmayin bai tahi ba lakwal, bai ba dogon karatu, amma raisonnement kin da yake, ka ɗauko wanda yake da doctorat ba zai kawo maka ba wannan problématique kin ya maka poser kinta. To nan Faranshi ta cuce mu, sun cuce mu wannan tun daga wannan tsarin da aka kawo mu na lakwal da sauransu, ya kai kowa bai da imani, kowa kan shi ya sani, kowa kan shi ya sani, shugabannu kansu suka sani. Duk wanda ya zo siyasa an maida ta kasuwa, kasuwanci. Shi yasa jiya da aka ce an rushe parti politique suke ta jin haushi, suke ala kulli halin sai sun gani sun ka cikas a cikin wannan tahiya, saboda siyasa sun maida ta kasuwanci, sun maida ta kowa a bashi post a yi noman shi. Yanzu ma bisa kan waɗannan za ka ji ana cece kuce, an ba wani post kaza, an ba wani ka, abin da kawai ke gaban su ne.
Ba abin da suka sani sai abin da kawai za cikinsu zai ɗauka, shikenan ‘ya'yansu su samu, in ya so al'umma ta mutu. To sai mun hudda waɗannan halaye in muna so mu ci gaba. To kenan wannan shine ya kamata mu zargi kanmu. Abin akwai takaici yanda Larabawan nan suke walakanta mu, yanda Larabawan nan suke walakanta 'yan ƙasashenmu. Dan Sarmayin ne ya ce ko an maido mutane ce koma suke, ce saboda mi? Yace saboda ka zo gida baka da abin da zaka ci, ma'aikanka ba su da abin da za su ci, a ƙasar babu aiki, to ya za ka yi? Yace kawai koma za su yi. Yace sai dai su mutu a cikin desert kin. Nawa suka mutu a cikin desert kin nan? Kuma su wa suke da alhaki? Shugabanni suna da alhaki. Saboda ya aka yi kuka bar 'yan ƙasashen ku suna huta ana walakanta su? Kuma yanzu a cikin 'yan ƙasashen na Afirka da yawa da aka watso mutanen su, babu ruwansu da su je su zo a gamu a yi magana baki gaba ɗaya, a je a iske Algeria kin, a yi wannan kin ambassadeur kin nasu gaba ɗayan su, a je wanda suke ƙasashen wannan su yi convoquer kin ambassadeur kin su, su ce to ku diba halin da 'yan uwanmu suke ciki a ƙasashen ku. Mu yanzu ana a ƙasar Niger ko a ƙasar AES ba akwai Algerian ba? Mun taɓa walakanta Larabawa? Ba mu taɓa walakanta kowa. Shi baƙin mutum iya da tarerel baƙi musamman, amma mu tsakanin mu muke cin junan mu fa. Baƙi shi ɗan uwan shi ne baya so, amma duk wani wanda ba baƙi ba ko ba ɗan uwan shi ba, to wannan wa zai tarye shi hannu biyu. Mu kanmu ne ban masu. Yanzu ku diba yanda ake nema a kawo mu cikas a cikin wannan tahiya da ake. Ku diba tentative tentative da ake yi na déstabilisation na Burkina, na neman ran wannan yaron wannan na Burkina. Ala dole sai an gurɓatar da tahiyar wannan da ake yi, kuma da hannun baƙaƙen 'yan ƙasashen waɗannan. Yanzu wannan ta'addancin da ake, duka 'yan uwanmu ne ake ɗauka a sa duk ku kashe kanku. Nasara ya cuce mu ko mun cuci kanmu za a ce. Yanzu duka wannan wanda ake kashe, mu ne muke kashe junanmu ha. Fulani ne duka za a ɗauka a je a basu wannan, a musu lavage de cerveau. Me ya kai haka? Rashin aiki da sauransu, suna daji, babu ilimi, babu kaza, kawai ya ɗauke su. Wayansu 'yan Laraba su zo su ba su wasu 'yan fatawoyi, Nasaru su zo su kwatanta musu bon gashi mu ma ba ku kaza, Laraba su ce a jihadi ne kuke, a dan kokkoya musu wayansu 'yan ayoyi da sauransu, a ce to ku je a yi droguer kinsu, shikenan c'est fini, su je su mutu. Su ake kashewa? Ba baƙi ba ne suke zawa a cikin ƙasashen mu wannan wanda ake cewa terrorist, duka 'yan ƙasashen wa'annan namu ne, su ne muke kashewa. Nasara ina ruwan shi? Zai ba ku makamai duka ku kashe junanku. To wannan ma sai mun tashi tsaye mun ci gaba da faɗakarwa, musamman da na ba da, na yi propose na ce yanzu a samu malamai da dama waɗanda suke sun iya Hullanci, su riƙa yin prêche en peul, en fulbe, suna yin shi en Fulfulde, suna yin shi da Hullanci, suna kira da Hullanci ga 'yan uwa waɗanda suke zuwa suke shiga ta'addanci da sunan ana amfani da Hulani. Saboda mi? Duka Hulani manoma ne da makiyaya. Kenan dan a karya mu tattalin arziki aka sa waɗannan mutane guda biyu su kasance ana yaƙi da Hulani. Hulani manoma ne, wannan Hulani makiyaya ne. Kiwo arziki ne na ƙasa. A ɓata kiwo, a ɓata gona, shikenan an karya tattalin arzikinku. Mu dama a can da ai ba abin da muka dogara da shi sai noman wannan da kiwo, shine babban arzikinmu. To yanzu aka terrorism dan a hana ku ku yi wannan activity kin, kuma hallo gurin duk inda akwai arziki su waɗannan Turawan su je su sace. Ƴan uwan namu sun gaza ganiya. Kenan dole sai an yi jan aiki, a samu malamai masu ilimi kuma wanda suka iya Hullanci, a zo a yi shi da Hullanci, a janyo hankalinsu, a janyo hankali domin mu samu wannan guerre kin. Ba za mu iya cinta ba kawai da bindiga, dole sai mun yi amfani da ilimi. Na gaya muku, na ce muku c'est une guerre cognitive, yaƙi ne na ilimi, kuma c'est une guerre de communication, yaƙi ne na dole ne sai mun tashi muna amfani da basira da duk wani mai sani. To ina masanan mu a yanzu? Ina duk wannan wanda suke cewa wane ne professeur en ceci, en cela? Ba za ka gansu ba a saman yanar gizo, babu ruwansu, c'est pas leur problème. Ka yi diplôme bisa kan diplomatie ko bisa kan relation internationale, ko ka yi diplôme bisa kan conflict resolution, résolution de conflit, ko bisa kan waɗansu abubuwa, théorie de complot ko waye waye, ka zo ka yi shi da Hausa, ka janyo hankalin 'yan uwanka waɗanda suke faɗa cikin ramin halaka. Wannan jihadi ne kake yi. To amma wani sai in kana da sanin addini kuma sai ya ƙara maka kwalliya, sai ka gane abin da kake yi, Allah zai iya biyan ka. To amma mu a yanzu da aka saba wannan irin aƙida ta Turawa, Duk abu in ba biyan ka ba ake ko ba wani abu zaka samu ba ka shiga, bai sha maka ba kai. In akwai samu, to kowa iya rububi ya tafi gurin. Amma aikin da akwai wahala ba a biyan ka, ya za ka yi ka zo ka bata lokacin ka? Gani kake tu peux pas te sacrifier pour tes frères ou bien pour ta nation. Non, non, ya fasa. Babu wannan sens na patrie, babu shi. Kaɗan suka yi a cikin ƙasashenmu. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙi a cikin wannan al'amari na ƙasashenmu, yanda muke ganin ana walakanta 'yan ƙasashenmu a cikin waɗannan ƙasashe na Larabawa. Yanzu wannan gandari da ake a nan, insha Allahu, tun da wannan tahowa ma da Prime Minister yi, duka an yi magana a game da financement kin na gandari don a samu a yi accélérer kin les travaux, a samu a ƙare. In ya so yanzu ga wannan abu na Onaha, wanda DG kin Onaha iya aiki, ina yaba mishi, Bilali iya aiki sosai wallahi. To yanzu wayannan dajijjika da gare mu duk aje a yi aménager kin su. Duk wani wanda ya tafi Libya ko ya tafi Algeria a ce su zo, wallahi a shekara 2, 3 waɗannan matasa za su hudda mu yunwa a cikin ƙasar mu, na rantsi da Allah. Kuma matasan Niger matasa ne masu ƙoƙari. C'est les moyens. Shine shi wannan ɗan sarma ya ba da ce da wannan dogayen abubuwa da za a je a ce an yi gida na hilin ƙwallon balo ko kaza kaza, an kashe wajen miliyan 300 ko an kashe miliyar kaza, miliyar kaza. Ya ce a je a so katarfilorori duka kowane département guda takwas a kawo a rarraba musu, a ce 20 20 ko kaza, kuma ko ina a je a bibiya aiki wanda za a yi, forage ne za a yi, kaza ne, duka a inda za a yi ko noman rani ko kaza, duk inda babu rijiya a je a musu. Ya ce za su je su yi aiki. Ya ce ga daji nan na Tripoli ko ina ne, duk su suka san dajin inda suke bi. Ya ce ga hilin Allah nan, Niger fa en superficie ta hi Nigeria. Ga samari muna da yo babban arzikin da gare mu. Qu'est-ce qui fait la puissance des États-Unis aujourd'hui? C'est pas l'armement ou bien la technologie ou bien quelque chose d'autre, c'est l'agriculture. Wannan aiki na agriculture, na gona, shine arzikin Amurka, shine arzikin China, shine arzikin Rasha, alkama wane ne, me mu duka sai muka yi négligé. Arziki a ƙasa yake, ba wannan les matières premières ba da sauransu, wanda matières premières kin shekara da shekaru muna da su ba mu yi développer ba. Wanda kuma su kin wa'annan sai ma mun je mun nemo wa'ansu. Amma yau wannan hili da Allah ya ba Niger, superficie da Allah ya ba mu, wallahi muka ɗauko matasanmu shekara 3 aka zuba su a cikin wannan tahiya da ake ta CNSP ko, insha Allahu shine nace na ba ku san kan 'yan Niger, ku yi haƙuri, wannan gwamnati maraka su a volonté kin da shugaban ƙasa ɗauko Tchiani, wallahi insha Allahu za mu huta. To amma in ba mu yi haƙuri ba, muka je muke shiga shar ba shanu, ka shiga can ka shiga nan, kowa iya nema shi dai kawai, in ba a biya mashi buƙatar shi ba shikenan ƙasar ta watse. To wallahi Allah za mu yi kuka da kanmu. Wannan chance ce wadda muka samu, wadda da wahala a gaban nan mu same ta. Ina gaya muku, ina gaya muku, abin da ya sa muka ga abin ya yi zahi ne mu muka shigo cikin wannan fagagi. Don haka kenan mu yi haƙuri. Kuma matasa, koken wannan da kuke yi ya isa ga gwamnatin wannan, ya isa. Wannan matashi da ya magana wannan, insha Allahu ina ga wannan tuni shugaban ƙasa ya shurari wannan abin da wannan matashi ya faɗi. Kuma tuni ai Niger sun yi magana, tun da kuka RTN ta sa wannan documentaire kin, kuma suna nan suna magana a ƙasa tare da Algeria, saboda za su je su ma Algeria magana. Wannan abin ba za mu ƙara tolérer kin shi ba. Tunda je parle avec des Algériens, sai na musu magana a game da wannan abin da ake, sai suka ce a ai babu 'yan Niger waye. Nace in ma babu 'yan Niger, in ma wace ƙasa ne ko koro, nace bai kamata ba. Nace ku diba ku kuna saman danja fa Algeria, kar ku yi tsammani a yau wai kuna da wani puissance armée, wani wane ne kaza kaza kaza. No, no, no. Yau in wani conflit yayi éclaté a cikin zone kin nan, vous serez les perdants, saboda déjà Algeria tana da matsala da ƙasashe da dama. To a yau aka zo aka shiga cikin wani conflit, yanda suka je suka mamaye Syrie, suka mamaye Libye, dama suna hararan Algeria. To shi yasa akwai diya a cikin wannan crise kin da nake cewa Algéro-Malien kin nan, nake cewa mi taka tsantsan, saboda yaƙi a je a kai ma a shiga cikin tension ko a shiga escalade, dukan mu on va perdre, personne ne sortira gagnant. Kenan shi yasa ai abin da yasa ne magana sai wa'ansu ba su iya ganewa, parce que menene mu abin da muke dibawa a yanzu, ba mu ba ta zama. Abin da muke nema yanzu, hanyar da za mu huta daga kangin da muka samu kan mutum daga indépendance. To ba a kai ko ina ba, in muka ce in za mu fara escalade da wata ƙasa da wata ƙasa, ina za mu kai labari? Abubuwan za su caccakule mu. Kenan shi yasa na ce abu diplomatie. Wannan duk provocation kin da ake ita Algeria take, mu ƙyale ta, akwai hanya ta diplomatie da za a bi.
Yanzu ai akwai diya 'yan ƙasashen Nigeria da aka koro da 'yan Niger kin da 'yan wasu ƙasashe. Yanzu Algeria ai suna da intérêt da yawa a nan dans le Sahel, que ça soit au Mali, au Niger ou bien au Nigeria avec les gazoducs là. Na ce eh, za mu yi utiliser shi. Ai sun yi investissement da dama. Ai su ma ba sa son problème kin. Algerian ba sa son problème kin. Me wancan problème na Mali da Algeria na muku bayanin shi semaine passée. Me ya kawo matsalar? Accord d'Alger ne, kuma da wancan harka ta bassin kin nan na Taoudeni kin nan shine matsalar su. To su suna da matsala da Mali, amma suna taka tsantsan, ba su so su samu matsala da Niger kuma da Burkina. Saboda suna da projet da dama tsakanin su da Niger da Burkina. Burkina akwai wannan les centrales nucléaires da Burkina ta ce Rasha ta mata. To centrale nucléaire ki in za a yi shi na Burkina duka, su ma Algeria suna so su zo su shigo su kama kuma hallo da Niger, saboda in centrale nucléaire za a yi, da me ake yin shi? Da uranium ake yin shi. Kenan dole ne, kenan kun gani, tunda in aka yi shi a Burkina duka dai cikin AES ne, kuma mu ma Niger dans l'avenir insha Allah muna da uranium kin, mu ma za mu nemi mu yi centrale nucléaire kin namu. Za mu yi insha Allah. Kenan waɗanda za su zo su yi exploiter kin uranium kin mu, za mu sa a cikin condition kin gashi za ku mu centrale nucléaire ɗaya ko biyu. Voilà. Wanda zai taimaka mu mu yi industrialiser kin ƙasar mu da sauransu, mu huce wannan dépendance énergétique kin da sauransu duka. Kuma shi da wannan uranium kin ana abubuwa na médecine da dama. Malati na cancer da saura duka ana traiter kin su. To kenan yanzu wayannan ababe shine yake da muhimmanci a gaban mu, mu kama ma gwamnatin wannan a cikin himmar da suke yi, wanda 'yan siyasa nan duka da suka huce kun gani aikin waɗannan da suka yi a shekara 2, ku ɗora shi a saman sikeli. Kuma tahiyar da aka kama wannan tahiya ce wadda insha Allahu in muka yi haƙuri kakafkin mu za mu ci moriyarta. Amma duk in muka ce za mu tashi fa mu yi garaje, 'yan Afirka haƙuri ne ba mu da. Ba mu da haƙuri, kuma égoïsme ya mu yawa da baƙin ciki da hassada. To wannan shine abin da yake ci mu tuwo a ƙwarya ko a akushi. Shine wannan matsalar mu. To wannan shine kenan abin da za mu kula da shi. Haɗin kai, mu kiyaye da ɓaraka da cece kuce wanda ba gaira ba ɗan dalili, ba su da amfani, wanda ba zan komo ba bisa kan waɗannan cece kucen iri-iri wanda aka yi ta yi sakamakon bayan babban taro na ƙasa da aka yi, wanda ni babban taron na ƙasa duk wanda suke bibiya ta, saboda na san irin abin da zai biyo, amma kuma dole sai an yi shi. Su 'yan CNSP dole, tun da su abin da 'yan ƙasa suka ce suke so shine za su yi, amma ni na ce in ta tawa ce zaman ƙasan nan, taron ƙasan nan da ake ta za a yi babban taron nan, a ɗauki shekara 3 ma ko 4 ana ta aiki, ana ta aiki kafin a paske daga an ƙare shi 'yan siyasa da waɗanda suke da muguwar aniya za su shigo daga cikin duk wani abu da aka kawo, za su ce eh, ko abin a yanzu za a yi shi ko ba a yi shi ba, kaza ko waye ko waye, a yi exige, a mu mun ce kaza ba a yi ba kaza, mu mun yi kaza. Baƙin mutum, na san kwakwalen mutanen mu, na gaya muku ƙwarai da gaske, na étudiant baƙin mutum ne, musamman kuma mutanen mu da muke tare da su. To shi yasa nasaru sun san duk yanda aka yi za su bi ta ga wani daga gare mu su zo su tarwatsa mu, saboda sun san kwakwalen mu ne. Su ne suka yi éduquer mu, suka zo suka ba mu irin éducation kinsu da saura. To wanda da yawa daga cikin irin wannan éducation kin da shi nasara ya san abin da ya sa maka bombe kin da ya sa ma. Shi yasa shi wannan le général là, wa ake ce mishi, ya ce peut-être dans 5 ans ou dans 10 ans za su dawo, saboda sun san kwakwalen mu ne. To shi yasa kuma mu muka ƙi barci, muke tashi muke faɗakar da ku. Kar ka yi tsammani wani kai wani ilimin ka kai wani waye kaza kaza, banza ne. Kuma irin waɗannan masu ilimin in ka je wanda suke cewa wai les soi-disant intellectuels, wallahi su suke kawo matsala a cikin wannan tahiya. Duk in na ga irin raisonnement kin su, wallahi raina ya ɓaci. Sai kaga wanda bai taɓa ba zuwa makaranta wannan lakwalkin wannan da ya ta turawa, in ka ji iya raisonnement ya hi wanda ya tahi yayi wani digiri. To ina za mu tahi? To Allah ka kama mu. Don haka wannan shine. To kenan, ‘yan uwa, ku yi haƙuri, rabe-raben kai ba namu ba ne a yanzu. To yanzu a cikin waccan matsala, mu dawo yanzu bisa kan matsala ta ita Algeria da Mali. Kamar yadda na ce, waɗanda ‘yan uwa da dama suka yi ta turo mini tambayoyi, a mu Alhaji Bubakar ban ma ganiya, ya za ka yi ka ce Algeria ai ta yi kaza, mu ma dole sai mu yi kaza, ko kuma tun da yanzu mu ma kawai yaƙi za mu shiga da su? Na ce a'a, ba kusan inda duniya ta sa kai ba ne. Yaƙi a yanzu mu ba shi ba muke fata, ba ma so, saboda wayannan tura abin da suke nema ne kenan. Kal mu bi wannan tarkon na turawa. Tarkon turawa shine mu zo mu shigo a yi ta hostilité, parce que akwai waɗanda suke daga bayan hoge suke hasa wuta tsakanin Mali da Algeria dan aje a yi confrontation. To in aka shiga in confrontation entre l'Algérie et le Mali, to su waɗannan les puissances extérieures là, to a lokacin nan ils vont frotter les mains. Shikenan, abin da suke so daman kenan. Mun kore su daga Sahel, abin da zai maido su Sahel yau, in akwai wani conflict tsakanin irin waɗannan ƙasar Sahel ta shiga cikin wani conflict da ita da wata ƙasa, a to shikenan, yanzu sun samu wata hujja da za su dawo, kamar wancan da suka zo da sunan suka yi kiran ta'addanci don su zo su ce sun zo su yi combattre kin ta'addanci. To yanzu kuma hallo au nom du maintien de la paix za su dawo su ce a tunda y a une crise là-bas, waye an samu crise humanitaire ko kuma akwai crise tsakanin Algeria da Mali, to bari a turo gashi da suna les forces de l'ONU su zo, waye waye kaza kaza. To déjà daga an fara shiga, an fara hostilité da sauransu, ya kai ga escalade, aka kai ga kaza. Mu yanzu a shekarun waɗannan 10, 20, muna fatan kal wani abu ya zo a shiga wani conflict ko wani tension, saboda muna ci gaba, ƙasar mu ta ci gaba. 'Yan ƙasashen mu, samarin mu su fasa zuwa ƙasashen Larabawa su zamna. Ƙasar mu Allah ya bata arzikin da insha Allahu daman rashin shugabanni ne. To yanzu a wannan tahiya da ake ta wannan mulki na General Abdulrahman Tchiani, da niyyar da ya ɗauka da ƙudurin da ya ɗauka, in muka yi haƙuri, muka taya shi addu'a, muka kama mishi, kuma duk abu shawara ta gari a kawo, ba a ce kar ku ka shawara ba. Kuma kamar waɗanda in an ka shawara, akwai waɗansu wanda in ta saba ma ra'ayinsu zaka yi suna a wane ne, to ai wa'an ga makiyana ko kaza. No, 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 da yawa da suka tashi duka yan gwagwarmayan ne a yau. Waɗansu sakamakon ana koshe su, ana koshe su ma sai ku kore su, waɗanda su ba su da nazarin su bai kai wani guri ba. Don haka duk wanda zai kawo proposition na ci gaba, ko da ya saba ma abin da ko layin da kai ka ɗauka, to kal ka ga wannan shi makiyin ƙasa ne. In dai duk abin na ci gaban ƙasa ne, to duka kowa iya kawowa contribution kin shi ne, abin da zai gyara ƙasa mu muke so. Wanda za su kawo cece kuce, waɗannan su ne mu muke yaƙa. Wanda za su ka division, su muke yaƙa. Ko daga ina ka huto, in ka ce za ka division, to wannan kai ne za mu yaƙa. Wannan ni shine abin da nake so ku gane. Amma duk wanda za su kawo su ce a ga abin da za a gyara, a gyara kaza, yo shawara ce ai dama. Kowa kuma shugaban kasa ce ƙofa a buɗe take. Ko a lokacin da aka yi taron kasa, waɗanda ma ba su zo ba, mu mun tafi taron kasa, amma yanzu ba gashi ba muna ba da shawara, muna ba da kaza, kuma shawarar da muke ba da ana ɗaukan ta. Ba dole ba sai na tafi wani Niger na tafi na zauna cikin taron kasa. Ha? To amma tunda voix kin mu tana kai ko ina a Niger, kuma shugabannin suna jin abin da muke yi, kuma sun san duk abin da za mu kawo abin da zai sa ƙasar mu ta ci gaba ne, za su yi amfani da shi. Suna écouter, suna shurare fiye da yawancin 'yan siyasa. To don haka kenan mu daina cece kuce, mu nutsu, mu maido hankalinmu. Ababe masu muhimmanci suna nan ana ta aiki, amma ba za mu ga aikin da ake ba, sai dai ka ga wani sun koma, saboda su daman abin da suke so a ɓata ko a wawanta mutane. A ku diba Burkina Faso, an so kaza, an so kaza. Ban na neman in riƙa comparison tsakanin ƙasashen AES, amma wallahi summa tallahi ina gaya muku, wallahi summa tallahi na san abin da yake faruwa a wayannan ƙasashe. Amma ni dai a wannan tahiya hal a yanzu ina sara musu abin da suke yi. Kuma in mun ga abu wanda yake ba daidai ba, wallahi ina zawa in ba da shawara, in ce ga shawara ina badawa. Amma ba wani ba zai hutu a ka zo a kaza kaza, ai to ku kila, ku yi kaza, ku yi hattara, ku yi kaza. Haba, mu iya ladabi. Yanzu ka gani duka wannan kwakwalen mu duka sai an saita su, sai an saita kwakwalen mu. Ina gaya muku, ladabi ya huta daga cikin mu yanzu. Aqidan mu ta da da muka tashi ta kakanni da iyaye yanzu duka ta huta. Ban san menene ba. Dole sai an kawo, sai an zo an yi recycling kin kwakwalen mu. Kaga dan sarmayi bai kai ya kawo ba, zai tashi ya zagi wani lattijo wanda ya yi warin ma'aikin shi ko kaza. Ko da za ka yi critique, akwai ta ga hanyar da za ka yi wadda in critique vraiment wadda kowa san abin da kake kana so ne, kamar gyara kayanka ne. Ko da shugabanni ne a bisa kan harka na tahiya ta ƙasa, ko da mutum ya girme ka, za ka iya ka shawara ko ka kaza a cikin ladabi. Mu saba da haka nan. Laraba suna da ladabi, kun gane? Nasaru duk da yake suna nasara, shi kuma bai da shiga shigula ne. Nasara abin da bai shahe shi ba bai shiga, ina gaya muku.
Mu muke tare da su. Eh, kuma wani abu za nasara shi haƙuri gare shi, kuma ina gaya muku. Nasara haƙuri gare shi, za ka yi ta mishi abu zai ƙyale ka. Haƙuri gare shi. To mu kuma on est gashi da suna, on est émotionnel, on est réactionnaire, on est voilà, kawai haka muke kawai. Bakin mutum kenan. To sai sa. To don kenan a game da harka ta ita Mali da Algeria, na ce mu zo da diplomasi. Yanzu kamar Niger da Nigeria, Isuhu Tuggar da shi da Bakary Yaou Sangaré da kamar ministre des Affaires étrangères na Burkina suna yi zuwa su je su tafi Algeria, a je a zamna da Mali kin ma a je a zamna, dan Algeria kanta ba ta san escalade. Ina gaya muku, suna nema su yi duk hanyar da za a yi a samu. Na ce in kuka saki aka wani mi, wallahi Algeria asarar da za ku yi ba ta kaɗan bace. Kuma kuna da matsala da Maroc, kuna da Maroc kuma Israel ce. Kar ku gaya mu wani abu, Maroc Israel ce en Afrique, Israel ce États-Unis. Eh, Africom headquarter kinta a Maroc take, ba Algeria ba. Eh, Algeria in kuka ganta da ita da France suna alaka, su kuma dan su cuci Mali ne. Kenan kun gani shine en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Kuma a bisa kan harka ta siyasa ta ƙasa da ƙasa, babu wani philanthropy, ba wani tausayi ne. Kenan ba wani état d'âme ne, kowa tashi ta kushe shi ne. Wa haka ne tsarin duniya yake, tsarin duniya haka yake. To mu abin da za mu yi, sai mu définir kin politique intérieure kinmu da politique extérieure kinmu. Politique intérieure kinmu, menene za mu ba priorité? Abin da ya shahi siyasar mu ta cikin gida, menene priorité kinmu? Priorité kinmu a yanzu shine haɗin kan 'yan ƙasar mu. Priorité kinmu yanzu shine abin da za mu yi développement à la base, shine wanda za mu haɓaka tattalin arzikinmu, musamman noma, kiwo, waɗanda aka je aka sa cikin ta'addanci, waɗanda Hulani ne da sauransu, a jawo hankalinsu su dawo. Wannan arzikinsu ne ake so su tarwatsa, saboda waɗannan Hulani da gare mu da suke kiwon nan a daji, su aka hana su kiwon, za aka ba su bindigogi. Ya za mu yi mu maido su ga hanya? Wannan shine kalubalen da ke gaban mu. Wannan nazarin mu da muke yi, abin duk problème ai kamar ai yaushe ne da shekaran jiya da wancan satin da ya huce na kawo muku harka ta résolution de conflit, ya za ka yi ka yi analyse kin problème kin, kuma hallo ya za a yi ka gane kuma hanyar da za a bi a samu mahuta. To wannan haraka ta ta'addanci, abin da tura suke so solution kinta kawai bindiga ne. Suke cewa mu je mu ta siyo bindigogi, a ta kashe juna, a ta kashe juna, ya kasance duk économie mu ta kare a bindiga, su ma a ba su, mu ma a ba mu. Kenan za mu yi shekara 20 ba mu yi développer ba. To amma mu yi adopter kin in stratégie wanda za mu kewaye su, kuma akwai su wallahi. Stratégie nawa ne ta kawo su a nan, yadda za mu daƙile wannan ta'addanci da ilimi da basira da fasaha, za mu maida musu wannan makircin nasu, kuma su zo su nemi wanda zai je ma su bashi bindiga ya ta'addancin su rasa. Wallahi akwai hanyoyin da za mu bi, akwai hanyoyi da dama da za mu bi. Waɗansu hanyoyin ba mu haɗin su a yanar gizo, saboda kamar satar amsa ce, ba mu haɗin su. Wallahi akwai hanyoyi wanda ba sai da bindiga ba za mu kawo ƙarshen wannan abin. Eh, ba sai da bindiga ba, akwai hanyoyi da dama. To don kenan wannan shine sai aka yi utilisant Hulani, tunda an Afrique in ka ɗauka Hulani sun yi kowace ethnie yawa. Ils ont très bien calculé, sun yi calculé da kyau. In kuka ɗauka les nomades, les Touareg da sauransu, yawanci su ma dukansu makiyaya ne. Duka yanzu ya kai in kuka diba yanzu cheptel kinmu da gare mu duka sun rage. Ya aka yi wannan duka? Yaƙi na ta'addanci da terrorism aka sa Hulani wa'ancan de l'autre côté, aka sa wa'ansu bugaje, duka suka ta yi. Arzikin da gare mu na dabbobi da noma aka bar shi aka shiga ta'addanci. Su kama 'yan ta'adda bindigogi, mu ma suke. To réponse kin ita ce kuma ku je ku nemi makamai. Suwa suke kashe juna? Mu muke kashe junanmu. A ƙarshe wa ci nasara? Su suka ci nasara, mu muka kashe junanmu. Kai bahullace da ka ɗauki région kinka ka zo ka lalata ta, yanzu duka nan Tillabéri in ka ɗauka, duka yawanci akwai Hulani a nan wanda suke na Burkina ne da na Niger da sauransu. In ka ɗauka duka zone kin wajen Tillabéri, Hulani akwai su da yawa. Yanzu daga can de l'autre côté arewa suka ɗauko su ma Hulani na arewa, daga wajen Borno suka je suka ɗauko wanda suka je aka ba su aƙida ta Boko Haram da wata aƙida Laraba suka sa musu aka. Ina gaya muku. Wanda ai duka daga bayan wannan can bayan in kuna tuni da na kawo muku l'historicité du terrorisme du 21e siècle, na bankaɗo muku ababe da dama tun daga création ke Al-Qaïda en 1980, lokacin da wannan opération Cyclone na kawo muku da Amurka suka yi créer kinta da su da Saudi Arabia pour combattre les Soviets, aka je aka ba su wata fatawa.
Aka ɗauko ta aƙida aka ɗora musu. To tun daga nan kuma ta yi transforme ta koma ISIS. To daga nan, daga ISIS ita ce aka yi wannan Operation Timber Sycamore, wadda na muku zancenta da jima ma kafin wai Tulsi Gabbard ma ta zo, wanda na je wayansu suna ta zancen yanzu, wayansu Pan-Africanist, wanda ni wannan fagagi ne wanda ba yau ba na fashin bakin shi kafin Tulsi Gabbard ta zo ta yi wannan hirin kin. Wannan anan abu ɗaya ne kenan Amurka, akwai wanda duka an yi declassify kin su ne, ba yau ba, mu mun san su tuni mun yi fashin bakin su, c'est pas aujourd'hui. To fashin bakin da nake ina alakanta shi da abin da yake tahiya da duniya ne baki gaba ɗaya. To kuma in ka zo siyasar Amurka, ita ce take siyasar duniya duka. A nan Amurka ake dicter kinta. Duk wata siyasa da ka sani a duniya, gindin gurminta nan Amurka ne. Ai su ne gendarme ko tao. Don haka kenan harkar terrorism kin wannan dama an mu impose kin shi ne dan a gurfanar da mu, kuma a ci gaba da esclavagiser kin mu, a ci gaba da exploiter kin mu, a nuna mu wannan guerre ce wadda kawai solution kinta ita ce kawai makamai. A'a, wallahi akwai solution da dama da za mu bi mu ka ƙarshen shi in muka sa ƙarfi, muka sa dabara. Akwai duka da strategy wanda sauran ba a faɗin sa a yanar gizo. To wallahi muna maganin su. Amma in mun ce da bindiga ce, mu kashe su kashe, mu kashe su kashe, yaushe za a ka ƙarshen shi? Yaushe za a ka ƙarshen shi? Ai Algeria ai su sun sani da suka yi wannan abin. Décennie noire suka yi wa depuis les années 90, sai da aka zo wajen 2000 wannan décennie noire kin ta ƙare. Après les élections, da aka ƙare élection kin nan avec les FIS. Hein? To kenan eux aussi ils ont traversé vraiment une période très sombre de leur histoire. Kenan sun san menene ta'addancin. A lokacin suka nemi suka yi fai da su, sai suka turo su can vers le sud là normally. To yawancin waɗanda suke da irin wannan abubuwan har yanzu sauran su ne suka zo suka gangamu da waɗancan na Libi da suka fito. Amma ba za a ce ba armamankin tun na Libi ne su ne har yanzu ana ta basu mana. Wannan dai juste dai an yi kin wannan abubuwa na destabilisation na Libi ne, saura dai in su taho da sauran makaman kuma daga ba a ci gaba da basu. To hanyoyin da suke basu iri-iri ne, kamar yanzu abin da aka yi a Benin, attacking da aka yi a Benin. Ai wannan attacking ai ba wani abu ba ne, dan a zo a basu makamai ne. Eh, da a zo a basu makamai ne, kamar yadda ake yi na su Bello Turji. A ce Bello Turji sun amshe tanka na sojoji sun yi waye, duka wannan plan ne, ba wani abu ba ne wannan duka. Daga baya wannan can baya na muku wannan fashin bakin. Kuma waɗannan ƙasashen sun gaza ganewa. Kamar yanzu Benin suna condamner kin Niger, a waye waye kaza kaza, Niger da Burkina inda sun shigo an je a yaƙi ya za a yi a yaƙi ta'addanci kuna tare da Faranshi? Kuma Faranshin wannan su ne les parents des terroristes dans le Sahel, kuna tare da su, ku ce mu zo mu yi combattre kin ta'addanci da su, waɗanda su suka ba 'yan ta'addar renseignement suka je suka kashe sojojin ku. Ba ku san da haka ba, ana gaya muku. Kamar yadda lokacin da shi gashi da suna Kaka Debi yayi, aka je sai da 'yan Boko Haram suka je suka kakkashe mishi mutane. Daga baya ai a hal an Faransai na tura sako zuwa ga 'yan Chad, nace ku tura ma shugaban ƙasar ya shurara. Nace problem kin shi shine 'yan Faransa, ya je ya kore su. In ya kore su, ya je ya huta daga wannan accord militaire kinan da suka yi. Ya huta les accords coloniaux la da muka yi duka, mu huta daga gare su. To Benin tana cikin accords coloniaux. To ya za a yi ta rabu da wa'annan 'yan ta'adda yanzu? Ai za su yi ta kashewa ne. In suka kashe daga baya hal ya kai a ce to yanzu kawai Talon, tunda ana cikin yaƙi, yanzu kawai za a bashi hanya ne ya je ya troisième mandat, sai ya ce bon, comme le pays est en guerre. Shi yasa aka fara accélérer kin wannan attaque kin a Benin. Ina ga muku, c'est pour préparer le troisième mandat de Talon. Wannan shine dan ka in ma in buɗe muku shi gaba ɗaya. Wannan kamar shine yanzu Alassane Ouattara ba an zo ba Cote d'Ivoire duka ya éliminer kin su wannan Tidjane Thiam da su Gbagbo da su waye, duka ya éliminer kin su. Ina CEDEAO take? Ina France take? Ba sun ce ba démocratie suke défendre? To kala a yaudare ku, wannan duka shirme ne, sakarci ne. Amma jusqu'à présent, il y a nos soi-disant intellectuels, ils continuent vraiment à suivre cette narrative là, soi-disant que non, voilà, voilà la démocratie, ouais, kaza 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 kaza. To Alassane Ouattara gashi nan quatrième mandat zai, CEDEAO me suka ce? Sun fito sun yi magana. Embalo me yace? Yace musu c'est des activistes. Yace kuma duk wani shegantaka da ake kullace a CEDEAO ya sani. Yace dan haka sai su bar shi. Koras yayi daga Gine, ya furtume su, yace ku je can, ku je kuma NIS ba ni ba za ku ma nan shegantakal. Kenan mu ne suka rena a lokacin nan, wai har suke nema su kayaki. Wa ba su sojojin da za su kayakin? Sojojin da za su kayakin dama sojojin horon shi ne da suke Cote d'Ivoire, wanda daga baya aka tona asiri.
To amma duk da haka kana gani ho mutane suna gani ho a zahiri, masana, amma bisu ganewa wane ne makiyinsu, waye masoyinsu. Sun gaza ganewa, suna ta dawurwura. To Benin ba wani abu ba ne wannan. Duka waɗannan kartusai da kuka gani da waɗannan drone kin, waɗannan drone kin wannan ai ba wani drone ba ne da kwamba. Drone ne kawai irin na wasa na wanda ake na film ko na wani documentaire da sauransu, wanda na ce muku ni ma na saba wannan kin shi kwa, ina da irin wannan kankanin drone kin nan. To donc ba wani abu ba ne, drone ne wanda kawai dalle karce ka sa shi ko kawai yara ma su yi wasa da shi, kawai su ji duk wani abu da ake so, ana iya cikin karce a gani me yake faruwa. To wannan ba na wani kwamba ba ne. Aka je aka Union European ta ba su wani jirgi na kashe hwara. Eh, jirgin kashe hwara zai zo kashe muku wani 'yan ta'adda ko ni? Inda a ce hwaranshin da gaske ta'addancin suke yaka, ba suna Benin kin ba, dan menene ba su yi avertir kin su sojojin Benin ba, suka ce musu a voilà voilà, tunda suna da renseignement, suna da wani ƙarya ce. Faransai ai ba su zo ba dan su kare Beninuwa. Na ga ma Beninuwa, eh, akwai wasu Beninois da suke: "Ah, mais Boubacar, nous on ne comprend pas pourquoi le Niger et le Bénin donc vraiment ne nous viennent pas en aide." Non, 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 il faut rompre les accords coloniaux. In buku rompre, ku zamana nan. Shi horon shi da Talon suke aiki. Talon babu ruwan shi. In duka Beninuwa za su kare, in dai shi ya troisième mandat zai kashe su. Haka Alassane Ouattara, haka Tinubu, tunda Tinubu kwanakin wannan ma iya France, iya kai kawo me. Amma mu duka mun san abin da muke yi. Me wancan zawa Isufu Tungar nace harkar diplomasi ai mu wayo gare mu, kuma duk in mun ga abin da za a cuce mu, za mu hoto mu ce kaza. Amma a yanzu tunda su ma Nigeria na Boko Haram da saura, me duka akwai hannayen su ƴan su shugabannin a ciki, sun san abin da yake faruwa, sun san abin da yake faruwa. To wannan shine kenan. Wannan attack na Benin daman kawai dan a ba 'yan ta'adda ne makamai. Sauran sojoji aka kakkashe su. Waɗansu su ce gwamnati ya fito da suka ce huit, daga baya suka dawo da kansu suka ce 58. Daga baya aka ce dai to waɗansu suka ce kai sun hisu wasan diski ma da 'yan ta'adda suka ce saboda diya an yi ta ɗauko su a cikin rijiya sun haɗa soja wajen gudu, saura sun haɗa rijiya sun mutu, saura sun haɗa cikin ruwa sun kalkashe wanda suka kalkashe. Iyan mutane ana ta sacrifice su. To wa'annan duka akwai jinin su a hannun a duka wannan shugabanni, akwai jini a hannunsu. Gobe kiyama za su amsa tambayar su, in musulmi ne, in ma ba musulmi ba ne, in ma kafirai ne ba su yi imani da Allah, za su amsa. Ana kai iyan mutane ana kakkashe su. Ha, to wannan Benin saboda troisième mandat kin shi kenan yanzu a yi ta accéléré. Yanzu daga baya a ce to état d'urgence Benin, dan haka babu zancen élection, voilà voilà, kawai Talon ya troisième mandat. Abin da zai faru kenan. Ina ku rubuta ku aje, ku ce Alhaji Bubakar Musa Garba Malam Faffa ya faɗi haka. Abin da za ta faru kenan. Troisième mandat kin shi na ake wannan, za a yi a ɗan yun temporisé kwana 2, kuma hallo a ce a voilà, pap sun yi wata frappe. To shikenan. Béninois kuna nan kuna zamne ba ku na nous on est derrière notre président, il faut rester derrière lui. Muna jan hankalin ƴan uwanmu na Benin da ƴan uwanmu na Najeriya. Kashe-kashen da ake a Najeriya babu kwanciyar hankali. Kuma a cikin wannan halin ne kai Tinubu ka tashi ne wai ka ce wai ka je ka kulla alaka da horon shi, wai bisa kan wai harka wai sana'a da sauransu. Haka suka yi da Obasanjo. Amma duka waɗannan shugabanni na arewa Hausawa, babu wani Bahaushe ɗaya da ya taɓa yin alaka da horon shi. Ai su sun sani tun daga Biafra. Yakubu Gowon ba iya nan ba, ku je ku tambayi Yakubu Gowon. Tunda ne zancen Yakubu Gowon ma, sai in dawo bisa kan magana ta sai yawo da ya kamata in taɓa, lokaci na kusa tahiya. Taron sai yawo wannan president kin Ghana ya gayyaci NIS. To ban ga ba NIS sun tai da ni nace na so da su tura delegates tahi. Ko da a ce minister ne na affaires étrangères guda, ko Bakary Yaou Sangaré, ko Abdullahi Diop, ko na Burkina, su tahi. In suka tafi suka zamana me ba an ce observateur ba, in za a ba su parole, a ba su parole su yi magana. Eh, shi wannan le divorce là est consommé. Me za mu zo sai mu zo mu yi discours, mu nuna ga abin da ya sa muka huta, kuma tun da muka huta ku sai da yawo yunkurin me kuka yi, kuma wace reform ce za ku kawo. Da a ce a gurin wannan, ban sani ba ko Yakubu Gowon ya je, tunda ni ban ma kalli wannan taron nasu ba na shirme kwa. Yakubu Gowon, tunda il fait partie des pères fondateurs kuma il est vivant, da irin su ya kamata a kawo sai da yawo su yi discours. Ba su kai Yakubu Gowon, saboda Yakubu Gowon mutum ne mai aƙida ta panafricanism. Na san shi, mutum ne mai aƙida, c'est un grand président wanda nake respecter. Yakubu Gowon iya da legacy wanda in ba dan shi ba da Allah kaɗai sai inda Najeriya take. Shi yasa na ce Yakubu Gowon c'est un héros parmi tant na Nigeria kuma na Afrique.
To gak an fito daga yaƙin Biafra ne aka zo aka kirkiro CEDEAO. Yaƙin Biafra, gak an fito daga Biafra a lokacin aka kirkiro CEDEAO. To bayan an kirkiro CEDEAO, Yakubu Gowon bai ba shekara bisa kan mulki, a lokacin nan Murtala ya mushi juyin mulki. Ha? Tau. Tunda Biafran nan an share wajen kusan shekara abin ne nawa ana wajen kusan shekara 3 ne aka yi ana Biafra. Ha? An zub da jini diya a Najeriya, kuma da hannun wa? Hannun horon shi. Horon shi da complicité na Gabon da Cote d'Ivoire aka yi wannan. Duk ba na muku ba fashin bakin wannan na Biafra, abin da ya faru, su Ojukwu suwa, duka ba na muku ba. Kisa na su Tafawa Balewa, su Sardauna, Bahago Dan Hassan, duk ba na muku ba. Yanda aka kashe Sardauna, da shi da Akintola, duk ba na ka muku ba. Tun daga Nnamdi Azikiwe duk ba na muku ba bayani 'yan Najeriya. Ba na muku fashin baki ba a game da abin da ya faru tun da aka girka Najeriya har yau. To mu tarihi muke ɗaukowa. Kuma duk abin da muka faɗa ka je ka diba cikin kundi ko na tarihi ko na diplomasiyar wannan ƙasa, ka je ka diba abin da muka faɗi. Da ilimi ne muke fashin bakin, ba kawai haka ba ne ake. To shi yasa nace kuma yan irin fashin baki da ake na le panafricaniste da saura, musamman in ya shahi Nigeria, diya na le francophone la ba san Najeriya ba. Ba su iya maka fashin baki na Najeriya, ba san ba Najeriya. Ba su san Najeriya ba. Najeriya c'est très, harkar siyasar Najeriya, sai ka karanta ta da kyau zaka gane. Dan wani panafricanist ba zai zo bai ga maka wani harkar Najeriya. In ka bi shi to kawai zaka bi kara. To Allah ka sa mu dace. To dan haka CEDEAO 50 ans de son existence, menene ta yi? Railroad nawa ta yi? Me yasa aka yi créer kinta? Me yasa sai Yakubu Gowon suka yi créer ta? Da Yakubu Gowon zai zo ya ƙara jaddada musu ga abin da yasa aka yi créer ta. A lokacin da aka ce za a kai hari, ai Yakubu Gowon ya je sai da musu magana, ya ja kunnen su. Yace ku yi hankali, ba da haka ba muka kirkiro ta. Yace kamar a zaman wannan da nake ina ganin Diori Hamani, saboda abokin shi ne. Diori ya taimaka sosai zamanin Biafra. Yakubu Gowon bai mance wannan ba. Horon shi ita ta so ta raba Najeriya. To a yau ma horon shi tana da wannan kuduri na ta raba Najeriya wallahi. Shi yasa kuga duk wannan tension kin a arewacin Najeriya ana kashe ƴan uwanmu. Amma wata ran in ina wannan fashin bakin, wayansu ƴan arewacin Najeriya ma har zagin kama suna yi. Akwai wanda nake gani a cikin comment, wani kaga iya zagin kama, aha, kai dan mi kullun kana taba Tinubu, ga shugaban ƙasar ka nan kullun kana kare, kai dai mun gane kana so ka tunzura mu ne dan mu je mu bijire ma shugaban ƙasar mu, mun kiya. Akwai wani yana kullun zagi yake yi. Kullun iya zagi. To ni wannan ba irin saboda irin jahilai irin waɗannan ba mu muke fashin baki. Ba saboda irin zagin ka duk da za ka yi wani shirme ne. Zagi na in zagi ne kowa ya iya shi. To amma mu muna yi ne ga masu hankali, li ulil albab muke yi, ba ga jahilai ba. Li ulil albab, masu hankali, masu nazari, su muke ma wannan fashin baki, ba jahilai ba. Kuma dama yan kana irin wannan abubuwan ai dama zaka samu, amma sai gani a cikin comment 100 da za a yi bai huce ba mutum ɗaya ko biyu waɗanda suke zakka ne, dama ba za ka rasa ba. Amma mutanen Allah kullun addu'o'i suke yi. To kai aka ce ina ruwan kare wannan, ina su kare ga gudun layya. To dama haka ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dama rayuwa haka take. Ba za a taru ba duka a ce ana son ka. Dole ne sai ka samu daman duk irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ma da yawa sun koshe shi, baranta namu can banza kawai. To dan haka mu kula, ƙalubale suna nan ba su kare mu ba. Mu tashi tsayin daka. CEDEAO da wani Union Africaine duka ba na 'yan Afirka ba ne, na Turawa ne. Yau wannan abin da aka yi crise ta Mali da saura, ina Union Africaine take? Ta fito ta yi magana ko ba ta ce ba? CEDEAO ma ai da ta yi magana dan dai a san da tana nan ne, amma ba don wani abu ba ne. Horon shi ce ta sa ce ki je ki yi magana. Yanzu da aka yi attack na Benin, CEDEAO ta condamner da horon shi. Kwana 2 bayan an yi attack suka ce a ya kamata mu fito mu dan yi magana. Ana ta wasan kwaikwayo, bakin mutum in nasara ya ce kai dabba ne kawai ka yarda. Ka yarda kawai shikenan. To ya za a yi? In nasara ce kai dabba ne, dabba ne. To sai a hankali. To don haka kenan mu kula. Ababe suna nan. Ana nan ana ta convoitise iri-iri na a ga an yi destabilization mu kama jikinmu. To don haka diplomasi ita za mu ba a game da harka ta Mali da Algeria. Saboda in kuna tuna a can baya, Turki ta taɓa halbo drone na Rasha Da ta halbo shi sun shiga yaƙi, diplomatie suka bi aka warware matsalar. Iran ta taɓa halbe drone na Amurka, da ta halbe drone kin Amurka, Amurka ba tana ga super power bace, ta je ta taɓa Iran saboda ta san consequence kin. To kamar haka ne kenan, voie diplomatique za mu bi don mu samu mu ga mun ka ƙarshen wannan shi wannan abin da ake nema ya kai ga escalade. Ba na so ya kai ga escalade, parce que in ya kai ga escalade duka mu ba wanda zai ci nasara. Kuma duka wannan yunkuri da muke nema na mu samu incin kanmu, za mu ba Turawa ne wata hanya wadda za su dawo su mai da mu baya. Shi yasa ban na son wannan. Shi yasa na ce duk irin abin da Algeria za ta yi, mu Niger da Nigeria da Benin, ina ka wannan, da Burkina, su ya kamata su je Malikin ma a je a gansu a sasanta su. Matsalar ruwan tasu ta wani accord d'Alger, ta wani basan da Taoudeni, a je a zamana da diplomatie za a samu hanya. Amma ban ma san escalade. Amma wani sun kace baka san escalade ma, ah non, non, non. Suna bin discours kin panafricaniste. Ah, l'Algérie ne joue pas franc jeu, l'Algérie c'est les parents des terroristes. Oui, je suis d'accord avec ça. Mais in muka shiga escalade da Algérie, me zai faru? Ah, to don haka mu bi hanya ta diplomatie. Kuma bayan haka na ga akwai le ministre des Affaires étrangères, to Abdoulaye Diop da ya tahi Maroc. To can ma Maroc da ya tahi ya yi discours da saura, mais ban ga ba ministre des Affaires étrangères kinmu da sauransu. Kuma wannan ababe ne duka moi je comprends ça. Mali suna da gaskiya da suke zuwa su yi alaƙa su da Maroc da sauransu, Niger ba za ta hana su ba. Kamar yadda kun ga Mali bisu wani alaƙa da Nigeria, kowa intérêt kin shi ke défendre, ko ba haka ba? Wannan en relation internationale, chaque pays défend ses intérêts. Kenan kowace ƙasa tana défendre kin intérêt kinta ne. Eh mana, c'est ça. Eh, kenan wannan kowace ƙasa tana défendre kin intérêt kinta ne. To kuma daman in an ce haraka ta relation État, entre État et État, to dole ne sai an samu conflit. To in aka samu conflit, ƙaƙa ne za a samu a shawo kan abin? Duka wannan shine nace la meilleure voie ita ce a bi hanya ta diplomatie. Ita ce za ta taimaka a ka ƙarshen shi, ba tunda abin da mu yanzu muna neman mu samu ƙarfin ne. Muna neman mu haɓaka tattalin arzikinmu, mu samu une armée qui sera puissante. To amma yanzu muna cikin wannan quête kin ne da sauransu, kuma za mu je mu shiga cikin waɗansu abubuwa. Daman c'est une guerre économique suke mu à travers le terrorisme là da aka mu imposer. Ah, da wannan pipeline kinmu da ake zuwa ana hulku samu. To kuma yanzu muka shiga cikin wani hostilité da Algérie da sauransu, abubuwan compliqué za su yi. Ku gane abin da nake, ƙasar mu ce nake so. Ƙasashen AES kin nan ne nake so tahiyar wannan ta yi da kyau. Kenan kal mu yarda mu ba da chance ennemi kin mu su dawo ta ga wata hanya, babbar ƙofa ma. In muka shiga conflit, to ta ga babbar ƙofa za su shigo, ba ta ga taga ba. Tunda nan permis za su ne, wannan za a ba su autorisation ne da saura, tunda tashin hankali ne déjà zone kin daman ga ta nan yanda take, ga Sudan nan, ga Libye nan, ga waye, aka zo Sahel da Algérie suka shiga, c'est fini. Déjà daman sun kare da Middle East kenan, yanzu Afirka ya musu saura, suna nema duk hanyar da za su bi su shigo mu, suna nema. To shi yasa nace mu nemi hanya ta diplomatie domin mu ka ƙarshen ita wannan matsala tsakanin ita Algérie da ita da gata da suna, da ita da Mali. To wannan shine kenan. Zan dakata daga nan. Abin da muka yi daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Kenan 'yan ƙasa, nake jan hankalin 'yan ƙasarmu, kamar yadda an yi journée na Concorde ko semaine kin ga da ta huce, na haɗin kan 'yan ƙasa, bayan an zamana an sasanta tsakaninmu da rebelles da suka yi rébellion da cikin 'yan uwanmu, kuma aka zo aka yi sasanta zamanin Tandja. Wannan abu ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu zaman lahiya, ya ƙara kawo danƙon zumunta. Daman a Nijar mu kowace ƙabila ta armi kowace ƙabila. To wani ƙabilanci, wani zance na yare, wani waye, in kuna ma Allah, kuna ma Allah, kuna ma Allah, wallahi mu daina yin shi. Wallahi summa tallahi menace bata ƙare mu ba. Ina gaya muku, ina gaya muku. To wannan an zo an yi wasa na tabbasintaka, ina ga a Maraɗi aka yi shi, kuma ga kokowa da aka yi duka dan a sada zumunta, wanda tun zamanin Kunce Kunce huddo wannan abin, Allah ji ƙaran shi da gafara. Kunce huddo Samariya da sauransu. Saboda duk waƙar da ake a lokacin na patriotism ne, Niger ce ake ma waƙa, ba wata ƙabila ba ake ma waƙa. A lokacin ai tun can da kafin ma a zo ga wannan abin, Kadafi, Allah ji karan shi, shi ya fara kawo wannan matsala, ya so fara wannan kin abin na rebellion kin nan, suka samu matsala da shi da Seyni Kountché. Hal ina gani a ciki wani habaici da waƙa 'yan matan Maraɗi suke yi. Eh, Nijar lalle kin zama kyakkyawa ko kai makwabci sai ka lallabo don ka cuci makwabci. Ina gani waƙa haka haka ne. Muna duka waƙan ne yawanci ai kun santa ko. To, dan haka kenan shine suka ce zaman lahiyar wannan shine muke nema, kwanciyar hankali ita muke nema. Shine suka ce kwanciyar hankalin ƙasa arzikinta. To dan haka kwanciyar hankalinmu arzikinmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa wannan kanmu. Ƙasarmu tana da arziki, kuma insha Allah in muka yi haƙuri kowane ɗan Nijar zai wadatu. Waɗanda ƙasashen Laraba ake walakanta ku, saƙon da wannan sarmai ya isar, ni da kaina na ce su yaɗa shi yanar gizo, kuma zai kai ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Wannan bayani da yaron wannan yayi, insha Allah duk abin da ka faɗa shugaban ƙasa zai ji kuma za a ɗauki matakai. Ƙasashen Larabawa, na ba ku shekaru 5 kin nan ko kafin wannan wa'adin na General Darme Tchiani, General Darme shugaban ƙasa ya cika, insha Allahu ba na fatan in ga wani ɗan Nijar ta yi ƙasar Balarabe an walakanta shi. Wannan ni shine vision kina. Wallahi summa tallahi. Abin da ka sa kanka kuma kana gani kana yin shi dan Allah ya biya ka. Ba wani wanda wani zagi da wani waye ya hana mu. Tun da aka yi kudeta ke wannan nake cikin wannan gwagwarmaya. Wallahi ba irin kalubalen da ban samu ba. Amma saboda ina ga hakki ne a gaban Allah gobe kiyama in tashi in ƙasa ta tarwatse. Saboda yanzu yanda aka tarwatsa Sudan, aka tarwatsa Libi, wallahi sasifi mu yi ɗan abu kaɗan kiris in Suleiman ya yawa. Kana gani wani sai kai shekaru da wani in kuka tarwatse daga lokacin nan, ku diba ku ga abin da ke faruwa Palestine. To ban mu fatan shi, ba mu taɓa ganin bama bamai suna tashi sai a tele, ba mu fatan shi a Niger. To in muka ba hanyar na ba za mu kama ma ba gwamnatinmu, muna ta yaƙe-yaƙe. Tunda a cikin ƙasashen ma na AES akwai sauran wanda nace muku ba ni shiga. Akwai wanda ana rikicin da sauran wa'ansu suna nema su yi infiltrate. To ni dai Niger mu haɗa kanmu. Kuma wallahi wannan bayan Allah suna aiki tsakani da Allah. Kuma duk in mun ga suna wani abu wanda ya dace mu ba su kwansai, sai mu ce ga abin da kuma wallahi za su ɗauka. Tunda sun san mu ƙasar muke so. Shugaban ƙasa duk wanda zai ka shawara ta kirki ya san, in dai ya san me ya sani. To don haka mu kama ma ƙasar mu, kwanciyar hankalin mu arzikin mu. Mu kama ma, in ba mu gyara ƙasar mu ba wanda zai gyara ta. Mu da muke wannan gwagwarmaya tana ba za mu ci moriyarta ba. Tana yawa ƴaƴanmu da jikokinmu za su ci moriyarta. Ba na fatan gobe nan da shekara 10 ɗan Nijar da je ƙasashen Laraba ana mishi wulakanci. Kuma Allah ya ce ku tashi da kanku sai kama muku. In kuka kwanta kuka raba kanku, ba inda za ku rahama ba ta tabbata ga al'ummar da take rababbiya. Shi yasa Allah ya ce ku haɗa kanku. Don haka Allah ya nuna rabuwa ba ta tare da rahama. Kuma Allah bai zauwa ya sake condition kinmu sai mu mun tashi da kanmu, mun sake halayenmu, mun sake aƙidunmu, mun sake wa'annan, mun wanke zukatanmu. Shine inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To zan bar ku da wannan nasiha. Allah bayya gyara ma wata al'umma yanayin da ta samu kanta ciki sai su sun gyara da kansu. Mu koma ga Allah, mu koma mu ta astaghfari, mu so junanmu, mu taimaka ma wannan gwamnati, mu taya su addu'a, mu taya ƙasar mu addu'a. Ƙalubale ba su ƙare mu ba. Na rantse ina gaya muku, ababe piège iri iri mutanen nan suna nan suna mutandir. Kun ga maganganu da wancan Michael Langley yayi. Ai ba yau ba na muku magana wannan, na muku fashin bakin. Wayan sai kwanan nan na ga suna a zancen Ibrahim Traore. Yau ne zancen wannan, yayi wannan zancen kwanakin wannan ba a jima ba da aka kawo gashi da suna EU, USCOM da aka kawo ta nan suka yi testify commander kin na wannan Union European da shi Michael Langley. Saboda Michael Langley Biden ya nome kin shi, yanzu iya nema tsaya tare da Trump. To wancan sun yi wani hirin kafin wannan, aka tambaye shi wace solution ce kake gani za ka yi propose ga les deux, les trois états là wanda ake ce ma État du Sahel. Ya ce to wannan kawai ya kamata a maido su régime démocratique. Mene ne? In ka ji na Amurka an ce a maido ku régime démocratique, kenan za su yi hanyar da za su ga sun yi regime change ko wani waye da stabilisation da saura. Ba sai an gaya maka ba, a dunkule ne za a ji shi, amma mu sai mu fasa maka shi. To wannan magana ai ba yau ba da mun yi ta ai. Wannan ya dawo ya na Burkina ne ya ce a'a Burkina voila ko Shinuwa suke zuwa suna ɗauke musu waye waye. Daman ya yi shi ma na AES kin. Na bi duk wanda kin shi wannan hirin kin shi da suka yi a Sena, Na wajen plus de 2h30 duka a gabana aka yi hirin kin, kuma na yi fashin baki a game da shi. To amma wannan kamar ina ga aujourd'hui il est d'actualité, na ga kowa ya Michael Langley, an sa hoton Amurka da Michael Langley, Michael Langley yayi waye yayi waye. Michael Langley ai ba yau ba, testifying kin shi dai ya plus de 5 mois de cela da ya ce ga solution kin da suke, shi yasa ya tafi Najeriya, shi yasa ya tafi Cote d'Ivoire, shi yasa ke take waye kewaye da hanyar da za su yi ne su ga sun cutar da mu. Shi yasa na ce mu tashi da kanmu. To Allah sa mu dace. Amma in muka tashi muka haɗa kanmu ba a samu ɓaraka ba, ba wanda zai ci nasara a gare mu. Wallahi ina gaya muku, in dai muka haɗa kanmu. To amma a yanzu 'yan siyasa suna amfani da kuɗin da suka sace, horon shi tana nema ta sayi waɗansu daga cikin 'yan horar hula da saura, ana ta amfani da su. Kuma a nan wannan zone kin tamu duka akwai waɗanda suke 'yan leƙen asirin su, duka sun yi infiltrating waɗansu ƙasashe. Waɗanda a nan mu yanzu kun san duka ko wannan TikTok yanzu da nake faɗi a Hausa wannan annan English ke mai da shi. Kuma da wannan sabon wannan kin da gare mu, wannan mahaukacin wannan na ƙasar mu, matsaloli yanzu suke kama mutane iri-iri. Yanzu ko balaguro za ka yi sai ya kai ko telefon kinka ne sai an diddiba abubuwan da kake tutura da saura. To kun gani mu kuma muna so mu riƙa leƙa mu ga uwayenmu, mu je mu ga ƴan uwanmu a ƙasa. To kenan kun gani sai su kama ka cikas ba gaira ba ɗan dalili. Eh, to amma wa'ansun ko a dunkule muka yi kuna ganewa. To don haka Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya zamanar da ƙasashen mu lahiya. Allah maɗaukakin sarki, arzikin da gare mu Allah sa ya amfani 'yan ƙasar mu, 'yan ƙasar mu da ake walakanta a ƙasashen Laraba. Mu za mu ɗauki matakai. Laraba suna da gaskiya, ƙasar su ce. Mu zo mu ma mu zo mu gina ƙasar mu, shikenan. Wannan shine magana. Eh, magana shine mu gina ƙasar mu, ƙasar su ce. Amma za mu je mu gaya musu hanya ta diplomasi ake bi. Za ku kiraye mu ga 'yan ƙasar ku nan kaza kaza, sai mu sa jirgi in muna da halin ko bisu za a sa a je a ɗauko in kowace ƙasa ta je ta ɗauko nata. Kuma su yi sai jirgin ambassador kin waɗannan ƙasashe ga 'yan ƙasar ku, amma ba ku zo ku ɗauko su ba ku je su désert na Niger kuma. Kenan a nan insha Allahu shugaban ƙasa zai ɗauki matakai. Wannan ina da tabbas daga hanya ta diplomasi. Duka Alger suna taka tsantsan da Niger, kuma mu ma ba za mu yi da garaje ba, sannan sannan ake zuwa harkar diplomasi. Iya ruwa aka ce hudda kai, amma kuma na san 'yan CNSP za su hudda kansu, 'yan ƙasa mu haɗa kanmu. To zan dakata daga nan. Kenan abin da ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Sai Allah ya haɗa mu a sati na sama idan muna cikin masu rai. Allah ya kare ƙasashenmu na AES, Allah ya haɗa kan 'yan ƙasanmu na Nijar, Allah maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu daga sharrin waɗannan tura na mulkin mallaka, kuma Allah shiri 'yan uwanmu wanda ba su gane ba. Tunda shi mutum ɗan uwanka aka ce hannunka bai riɓe aka yi da shi, sai dai kai ta taya shi addu'a, in kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi da su. To zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.